Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Auta Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe wadda kuka sani da Autar Soyayya. Idan masu sauraron mu ba su shagala ba, mun daɗe ba mu ci gaba da littafin nan namu mai suna Matar Mataimakin Gwamna wanda muka fara kawo muku episode 1, 2, 3 har 4. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kada ku manta dai ana cikin tafka badakala ne tsakanin 'yar gaban goshin baffanta tare da baffan nata. Sakamakon ya yi mata miji, sannan kuma yana neman raba ta da masoyinta wanda shi ne rabin zuciyarta. Tana ganin ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya bayan mahaifin nata ya gindaya mata sharuɗa kan cewa ta shirya domin za ta rayu ba tare da masoyin nata ba. Lalle akwai turka-turka. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin. Da mugun sauri ta ɗago idanunta da tuni ruwa ya cika shi ta kafe baffanta da manyan rinannun idanuwan nata. Tana kallonsa. Miƙewa ya yi zai fice, ta yi saurin riƙe hannunsa ta ce, "Ka yi haƙuri Baffa, ba wai ina jayayya da hukuncinka ba ne, a'a. Wallahi idan baka bani damar kasancewa da Nabil ba, ban jin a raina zan iya yi ma wani biyayya. Ba Baffa ka, don Allah Baffa ka taimake ni, shi nake so, shi ma ni yake so Baffa." Rufe mata baki yayi ya ce, "Za ki iya Auta, ki ji a ranki dama ƙaddararki ta Adnan ce, ba ta Nabil ba. Hauwa'u babu abin da zan canza. Wannan shi ne ƙarshen magana." Zame hannunsa yayi ya fice daga ɗakin ya bar ta da rawar jiki da lugudan zuciya ta rushe da kuka ta ce, "Na shiga uku, wallahi mutuwa zan yi idan baka bani Nabil ba." Rufe mata baki aka yi ta ɗago idanunta da ke ta shatatar ruwan hawaye ta sauke su a fuskar Anty Hadiza da ita ma idanun nata suka kawo ruwa suka rungume juna ta ce, "Za ki iya, ba za ki mutu ba Auta, ke ma bulaliyar Baffa ta zo kanki. Ban taɓa zata ba, wallahi da ban bar ki ba. Alhaji Adnan ya je gurin Alhaji Sani ya sanar da shi cewa ƙanwata zai aura. Allah ɗaya ban kawo ke ba, shi yasa ban yi yunƙurin dakatar da shi tun a can ba. Hauwa, ki yi biyayya kamar yadda muka yi, na san za ki alfahari gaba. Duka da haka muka fara, gashi komai ya wuce." Sauran kallon Anty Hadiza ta yi ta ce, "Kina tunanin na bari kenan Anty Baffa na rabu da Nabil ba Nabil ba ne? Wallahi ba zan iya ba, Nabil nake so, da shi kaɗai zan iya rayuwa." Ɗaga mata hannu Hadiza ta yi ta ce, "Idan kika kuma cewa a'a, wallahi sai ranki ya ɓaci. Kada ki kuskura ki yi jayayya da Baffa, za ki yi nadama lokacin da ba ta da amfani." Shiru ta yi saboda ita dai ba ta ji a ranta za ta yi biyayyar ba. Sai dai duk abin da aka ga dama a yi mata, zuciya na ta kaita tana hasaso mata girman rashin adalcin da ake shirin yi mata. Adnan Suraj shi ne zaɓin da Baffa ya yi mata. Zama ta yi tare da rushewa da kuka daidai lokacin da wayar Nabil ke shigowa. Tana kallon wayar tana ringing ta kasa ɗagawa, ba ta son ya fahimci halin da ake ciki. Kuma ta sani ɗagawarta daga murya zai fahimci da damuwa, shi yasa ta zaɓi ƙin ɗagawar. Haske ta gani saman wayar, saƙo ne na masoyin nata, ta buɗe cikin yanayi na dahuwar zuciya tana dubawa ta ga. "Ƙin ɗaga wayata ba shi ke nufin samun mafita gare mu ba, sai ma haska min amincewarki da hukuncin Baffa ya yanke wa soyayyarmu." Bata ida gama karanta saƙon ba wayarsa ta shigo, ta ɗaga cikin shashsheƙar kuka mai karya zuciya ta ce, "Ashe ka san komai da ke faruwa my Nabil.
Baffa ya zaɓa min wani ba kai ba a sunan miji, don Allah ya zan yi, wacce mafita za mu nema wa kanmu? Ni kam ba zan taɓa lamunta ba. Iska ya furzar mai zafi ya ja fasali ya tashi zaune ya ce, na daɗe ina faɗa miki ina jin tsoron zuwan wannan ranar. Kina ce min ba za ta zo ba. To yau ga shi dai ta zo Hauwa. Baffa ya raba ni da ke, ya zan yi? Ina ji a raina idan ban same ki ba to ba ni da rabon aure har abada. Kana jin za mu rabu kenan Nabil? Da gaske za ka iya rabuwa da ni? Ni ban taɓa ba wa raunin zuciyata damar jimin zan rabu da kai ba. Har yanzu ina ƙarfafawa kaina gwiwar samun ka. Don Allah kada ka sare, ka zama jarumi. Ni na yarda zan yi komai don cikar burinmu. Kashe wayar ta yi ta ajiye ta kama Safa da Marwa a ɗakin, zuciyarta na kai kawo a tsakanin ƙirjinta. Nana ta shigo ta zauna tana bin ƙanwar tata da kallo, ita ma ita take kallo, idanunta na matso hawaye suka sauke numfashi a tare. Nana ta ce, na san zuciyarki na saƙa miki abubuwa da yawa auta, sai dai ina so ko ta ja ki kar ki je ki bata kunya. In ba haka ba ke za ta baki kunya Hauwa. Ki daure a karon farko na rayuwarki ki yi ma Baffa biyayya, ki yi abin da yake so, hakan zai ƙara dawwamar da ke cikin kwanciyar hankali da soyayyarsa Hauwa. Wallahi so ne ya sa Baffa ya zaɓa miki Alhaji Adnan Suraj matsayin miji. Ya, na san kina ji a ranki Baffa ya zaɓa miki tsoho, to ki taushi zuciyarki, gata ya miki. Ɗaga mata hannu ta yi ta ce, dakata malama, ba na son gatan, ya bar abinsa, wallahi ba zan yi biyayya na cutu ba. Shikenan saboda farin cikinsa sai na rushe nawa farin cikin. Shekara nawa ina gina rayuwata da Nabil, kawai rana tsaka zai wargaza mana shiri Nana. Ba zan iya wannan biyayyar ba, cutarwa kawai ce zan yi. Kwanciya Nana ta yi tana cewa, dama ki kwantar da hankalinki da kin fi samun natsuwar zuciyarki. Baffa tun da ya riga ya zartar sai ya aiwatar. Bata samu damar bawa Nana amsa ba saboda kiran da Yakumbo ta ƙwala mata, ta miƙe ta fita tana jiri. Da ƙyar ta kai ɗakin Yakumbo ta rusuna cikin ladabi. Yakumbo ta shafa kanta, ta ɗauko wani rubutu a roba ta bata, ta ce gashi nan baffanki ya ce ki sha maza. Kallon Yakumbo ta yi ta ce, kina da taimakon da za ki yi min Yakumbo? Ki ce da Baffa ya janye aurena da mutumin da ya haɗa ni da shi, wallahi bai min ba, ba na son shi, Nabil nake so. Dakuwa Yakumbo ta watsa mata ta ce, na ci ubanki ke da Nabil ɗin, wai ke me yaron nan ya yi miki da a kansa ba ki jin kunyar ɓatawa da kowa? To a hirɗinki ki kiyaye ni. Zan ci ƙaniyarki idan na kuma jin wannan kalamin a bakinki, haka dole za ki haƙuri kamar yadda ‘yan uwanki suka haƙura, tashi ki bani guri. Sumsum ta miƙe ta nufi ɗakinsu, tana zuwa ta yi jifa da gorar rubutun, ta ko buɗe ya tsiyaye a kafet ɗin ta zube a gurin. Ta rushe da kuka mai tayar da hankalin na kusa, tana kuka tana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta yi ne bata iya hasala komai ba, kowa na falo ana ta harkoki, ita tana ɗunƙule a ɗaki. Dare ne ya sa aka ankara da shirin nata yayi yawa. Yakumbo ta tashi daga falo ta nufi ɗakinsu. Ta shiga tana faɗan zaman nata a ɗaki ita kaɗai ta yi mata banza. Ganin haka ya ƙara hassala Yakumbo ta nufe ta da zafinta, abin mamaki sai ta tarar da ita tana rawar ɗari. Ta durƙushe da sauri ta kai hannunta jikinta, zafin da ta ji ya sa ta saurin janyewa ta ce, ya subhanallahi, ni Mariya, meye kuma yake damunki Hauwa? Riƙo hannunta ta jikinta yana rawa ta buɗe bakinta da rawar murya ta ce, ƙirjina zazzaɓi Yakumbo, zafi nake ji, ki tausaya min zan mutu, wayyo Allah Yakumbo. Nabil ma ba shi da lafiya yana asibiti, ki bar ni na je na gan shi. Inuwar da Yakumbo ta gani a kanta ne ya sa ta ɗagowa, ga mamakinta sai ta ga Baffa rungume da hannu a ƙirjinsa. Ya zuba wa Hauwa idanu, fuskarsa wasai babu alamun wata damuwa. Bai ce komai ba ya juya ya fice daga ɗakin Yakumbo. Ta sauke numfashi ta ce, kin ga alamu sun nuna ran baffanki ya fara sosuwa Hauwa, ki daure ki yi masa biyayya.
Wallahi Alhaji Adnan miji ne na nuna wa sa'a. Hauwa, in kika ɗauke ƙuruciya, babu abin da Nabil zai nuna wa Adnan, mutum mai haƙuri da ɗaukar rayuwa da sauƙi. Gashi da kawaici, sannan mariƙin gidansa. Hauwa, kin san waye Adnan? Abokin mijin yayarku ne Hadiza. Ba shi da hayaniya, ta sanadin Alhaji Sani muka san shi, amma yanzu yanda ake zumunci da shi ya zama tamkar ɗan uwa. Hauwa, tun da Alhaji Adnan ya furta yana son aurenki, babu yanda za a yi baffanki ya ƙi basa. Kada ki manta fa ya ɗauki mahaifinki kamar nasa, ba shi da abokin shawara sama da shi, ba shi da uban da ya fi sa, sannan uwa uba duka wata matsalar nan yake juye ta. Hauwa, Alhaji Adnan abin a tausaya masa ne. Ina da tabbacin babban burin rayuwarsa ba ta wuce sake samun haihuwa ba. Shiru Yakumbo ta yi a lokacin da ta kai wannan kalaman nata. Sannan ta kama hannun Hauwa ta ce, "Auta, za ki ji daɗi, ina tabbatar miki sai kin yi zarra cikin abokai, ‘yan uwa da ƙawaye, muddin kika karɓi wannan zaɓin za ki farin ciki, kin ji." Tunda Yakumbo take maganar idanunta a limshe yake, wani haushi da takaici yana ƙara mamaye gurin. Da yayin sauran na jin ƙumajin nasara a ƙasar ruhinta, ta janye hannunta tare da juyawa Yakumbo baya. Ganin haka ya sa Yakumbo miƙewa ta ɗauko magani ta bata ta ce, "Ki sha, ki zo ki ci abinci, kin sha rubutun da Baffa ya baki kuwa?" Kada kai kawai ta yi ta miƙe, har yanzu idanunta tsiyayar hawaye yake, ta zura hijabi ɗinta ta fito falo ta zauna. Babu wanda bai ɗago ya dube ta ba, ya Habu, yaya Abis suka ƙunshe dariya, so suke su tsokane ta, suna tuna kashedin Baffa gare su, wannan ta sa suka gimtse. Tashi ta yi ta fita daga falon ta nufi gate domin ficewa daga gidan, duk da cewar ta san dare ya yi, amma ranta yana faɗa mata idan bata je ta ga jikin Nabil ba, ba matsala. Wannan tasa ta ficewa ba tare da mai gadi da ke ɗakinsa yana sallar isha ya ganta ba. Zuciyarta ce ta ji ta yi mata rawa, ta juya ta koma. Tana shiga ta ishe Baffa a bakin ƙofar. Shi da Lado mai gadi. Ta ja ta tsaya, Baffa ya nufo ta a fusace, ta yi saurin yin ƙasa cikin girmamawa. Hannu ya sa ya ɗago ta ya ce, "Ina za ki kika fita da daren nan uwar kowa?" Zuciyarta ce ta karye, ta shigar da kanta jikinsa ta ce, "Baffa, Nabil ne ba shi da lafiya, shi ne zuciyata take faɗa min na je na gano jikinsa, yana asibiti." Da sauri Baffa ya ce, "Subhanallahi, me yake damunsa? Ai da kin faɗa min sai na sa Abis ya kai ki, zo mu je ku da ‘'yan uwanki ku dubo sa." Cike da farin ciki da mamaki ta yi dariya tare da rusunawa ta ce, "Na gode Baffa, Allah ya ƙara girma." Murmushi ya kama hannunta suka shiga yana ƙwalawa Abis kira. Ya fito da sauri daga ɗakin Yakumbo ya nuna wa Hauwa ya ce, "Ta fita za ta je ta dubo yaron nan Nabil. Ka ɗauki mota ka ɗauke su ita da Bilkisu da Aishatu ka kai su su dubo shi. Ga wannan ku siya masa kayan dubiya, amma kada ku daɗe." Jinjina kai Abis ya yi, baya ƙaunar Nabil, amma ya lura shi Baffa kamar ma shi ma ya fi son Auta da Nabil ɗin. Bilkisu da Nana Baffa ya kira ya ce maza su zo su je dubiya, babu musu suka tafi. Cike kowacce da mamakin salon na Baffa, ita ko uwar gayyar zuciyarsa wasai tana jin kamar za ta yi nasara a kan Baffan. Tsakanin unguwarsu da unguwarsu Nabil da nisa, wannan ta sa duk suka ƙosa. Suna zuwa asibitin ta buɗe motar ta fice. Ta nufi cikin asibitin, cikin sa'a ta yi kicibis da abokinsa Nura. Yana ganin ta ya ce, "A'a Excellency, barka da shigowa." Haɗa rai ta yi ta ce, "Ina mai Nabil?" Ɗakin da ke facing ɗinsu ya nuna mata ta shiga. Da sallamarta ta ja ta tsaya ganin yarinyar da ta fi tsana a rayuwarta a gefensa. Ta kuwa kicin kicin mugun ya motsa, ji take kamar ta juya amma babu hali. Ya riga ya ganta har ma ya fara ɗago mata hannu. Ta ja ‘'yan matan ƙafafunta ta isa ga gadon. Ta sanya hannunta cikin nasa, nan da nan idanunta ya ciko da ruwa, shi ma ɗauke ƙwalla ya yi ya ce, "Waye ya kawo ki a daren nan, mai Jidda?" Numfashinta ta saita tana danne abin da take ji yana taso mata ta ce, "Ya jikin naka mai?" Murmushi ya yi mai haɗe da hawaye ya ce, "Sai abin da hali ya yi. Ina jin zuciyata kamar za ta faso ƙirjina ta fito. Hauwa, me yasa Baffa ba zai tausaya mana ya bar zuciyoyi biyu su rayu tare ba? Kada ya raba su, ba za su jure ba." Shigowar su Nana ne ya sa shi sakin hannunta ya zuba wa Nana ido, ta yi ƙasa da kanta cikin rashin kuzari ta ce, Wallahi ba laifina ba ne Nabil, Baffa baya jinkiri wajen yanke hukunci, idan ya yanke kuma sai ya zartar da ra'ayinsa, mai tsauri ne. Ni na yi mamaki ma da ya ba mu damar zuwa duban ka. Ku ci gaba da haƙuri kuma ku yi ɗamarar ɗaukar kowanne irin ƙunci, akwai yiwuwar idan kuka dage zuciya za ku yi nasara. Wata uwar harara da Abis da ke shigowa ya jefe ta da ita ya sa ta saurin gimtsewa ta ja ajiyar zuciya. Dubi Ma'ida ta ce, a'a ‘yar takwara, dama ke ce a nan, akwai yiwuwar za ki ci zaɓe, Baffa ya shirya rusa muradin masoya. Murmushi Ma'ida ta yi ta ce, ban san faruwan haka ba. Nana, na so ya Nabil ya auri masoyiyarsa Hauwa, duk da cewar ina yi masa son jini ba na zuciya ba, ina yi masa so na rai ba na zuciya ba, amma soyayya ta gare shi ba ta hana ni yi masa fatan samun abin da yake so ba. Nana, Yaya Nabil yana mawa Hauwa son da ba zai taɓa haɗa matsayinta da ni ba. Na so su kasance tare idan Allah ya hukunta. Zan same shi to na san da farin cikin Jidda ni ma zan yi farin ciki. Amma idan ya rasa ta to ko na aure shi ba zan ji daɗin rayuwa da shi ba saboda ba ni ce a ransa ba. Tsaki Abis ya yi ya ce, idan kun gama ƙarairayin ina jiran ku a waje, in kuma kun ɓata lokaci zan tafi. Whisky Allah ya sawwaƙe ya sa maka dangana, wannan dai ta riga ta faru. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku Hausa Novels. Kuna dai jin yadda ake fafatawa tsakanin masoyan guda biyu, gashi dai Baffa ya bar masoyiyar ta tafi ta je ta ga masoyinta. Amma kuma kamar akwai wata a ƙasa, domin hakan ba yana nufin ya haƙura ba ne don zai bar su su yi aure. To, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da jin wannan shiri mai taken Matar Mataimakin Gwamna. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Shin Baffa zai janye ƙudurinsa ko kuma za a ci gaba da fafatawa ne? Muna godiya sosai, akwai shirye-shiryenmu da dama wanda za mu fara kawo muku, za ku same su a wannan tasha ta Autar Soyayya YouTube channel. Sannan muna muku albishir na cewa za mu fara kawo muku shirin da ya shafi rayuwar mata da yara, wato mai taken Duniyar Mata da Yara. Wannan shiri zai ɗauki abubuwa wanda ba ku taɓa jin salo irinsa ba. Ku biyo mu don kasancewa tare da mu, kuma ku je ku nemi YouTube channel mai suna Duniyar Mata da Yara, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa.